Habiba.
Na'am. Malam.
Wato ɗazu ba an yi sallama da ni ba?
Ƙwarai, ka fita kuma.
To ina ta Allah Allah in gaya miki. Kika tafi kicin. Kin san kowa mai sallama? Maƙocinmu ne.
To, Alhaji Mudi? Lafiya dai ko?
To, ni ba zan ce lafiya ba kuma ba zan ce ba lafiya ba.
Subhanallah.
Domin zancen da ya zo min da shi zance ne wanda ya ɗan jefa ni cikin tunani.
To.
A taƙaice dai. Abin da ya ce da Allah wai alfarma yake nema in masa, to Allah da annabi in taimake shi in siyar masa da gidan nan da muke ciki domin ya ƙara da gidansa tun da shi ne ya ɗan rage kusurwa gidansa kawai.
Lallai ba. Kai kuma ka ce da shi ne?
Yau ai ni wuta ce ta ɗauke wa inji.
To gidan isan ka igogin saka da zai ce a sayar.
A wai shi a tunaninsa zai bani wani gidan a wani waje in ta kama ma ya ɗan ƙara min da ɗan wani kuɗi zai ƙara.
Gidan na kakanni gado na gado na iyaye da kakanni muna zaune a ciki hankali kwance, wani rana ɗaya zai tada mana hankali. To shikenan yanzu idan ya sai aka bar masa ya baka ɗan zai baka gara ita hukumar aure za a yi mata. To kuma shi Kamal a ina zai zauna?
To, ni kaina da ya yi wannan maganar abin da na fara tunanowa kenan. Na ce yanzu a ce mai dala ya riƙa ƙarfin mai tubali.
To, ni wannan bala'i da mai ika.
Yanzu wannan gidan namu fa.
Wannan wani iri ne haka?
Wannan gidan sai a saka gidan nan 20 irinsa 20 a cikin gidansa.
A'a, amma shi kaɗai ne tsoka ne masa ido?
A to yanzu dai ni abin da na ce masa, na ce to kaje zan yi shawara zan yi tunani.
Eh, gaskiya gare da ka gaya mai kuma ba zai taɓa yiwuwa ba malam. Allah ba zai yiwu ba. A'a, ya mutum yana zaune gidansa kai baka je ka kai mai kuka zaka sayar ba. Kai baka ce masa wani abu ba. Kai baka je ka nemi wani abu gurinsa ba. Haka kawai ya gidan ne ya tsoka ne mashi ido? To ya je can aniyarsa ta bi shi ya nemi wani wurin ba nan ba.
To, ni na ce to wannan mutum in ma wani abu ne da shi a zuciyarsa wanda yasa zai wannan abin ni dai ban san komai ba, amma dai na dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yanzu idan ya sake kira na to zan gaya masa cewa gidan nan dai ba na siyarwa.
Kawai shi ke nan ma ka gama magana, shi ke nan ma gida ba na sayarwa ba ne kuma ba ni da niyyar sayarwa. Shi ke nan an gama.
Baka.
Abu?
Na baka.
Na gaji.
Alhamdulillah.
Ina zuwa ne?
Hajiya ce ta tura ni can wajen Hajiya Maryam saboda can unguwa da su je shine ta shirya kafin ta zo sai a ɗauke su.
To. Amma kafin ka tafi akwai wata magana. Ai ka san man Nasir ko?
Man Nasir, man Nasir.
Eh, ɗan gidan nan kusa da ni.
Kwarai kuwa, farin sani ba Alhaji.
Yawwa.
Farin sani ba.
To ni wannan gidan nasa shi nake so in mallaki. Saboda kaga sai in ɗan samun haɗi. Ko ba gane ba?
Kware kuwa.
Akan kwana yake.
Kware kware.
Za a iya masa fuska can, za a iya masa nan.
Amma Alhaji ya kake ganin za a yi?
To, zan bar komai a hannunka. Duk abin da ka ga ya dace, ka ga ma wani abu nan ba. Duk abin da ka ga ya dace a yi don in mallaki wannan buri na cika, ka je ka yi shi.
To shi kenan Alhaji.
Duk abin da ka ga ya dace, ni kuma a shirye nake. Kar ka ji komai.
To shi kenan an yi an gama Alhaji. Allah da kama kamala shi.
Yawwa.
An gama.
Yawwa Habu.
An gama Tashi lafiya.
Ta yasa nake son ka. To kai sauri fa ka dawo.
To shi kenan.
Akwai inda za mu je unguwa.
Ɗakin da ba wuta jiki ya saɓe. Mutum ya tsaya kai man rauni ya gudu ka harbe shi da bindiga. Ya shiga ruwa ka danna masa dutse, ya shiga sarƙaƙi aka banka masa wuta. Ina gwanin wani ganawa. Maɗaci, murmuri, yaro ya tsaya kamar rauni. Ya shiga ruwa kai ma ka danne shi da dutse. Tsakin tsakuwa mai wuyar taunawa ko mullaka ko ka nutse kana fidda wani kwale-kwale mugun jirgi. Ga cikon naku kuɗin na wancan aiki. Saura da me akwai wata buƙata da ta da tasowa.
Oga ya yaba da aikinka. Wannan fa a shirye kake?
Kwarai kuwa a shirye nake domin ga cikon kuɗin wancan aiki tare da somin taɓi na wannan aiki da za a yi.
Ai daman da baka kawo wancan kuɗin aikin ba, da kai ma kawai kawai ya tabbata a kanka. To don haka mai ko sun gani. Wannan ko ban nuna wa oga ba, na tabbatar da zai yi murna da zuwanka, kuma aikin karɓa ya tabbata ne. Tamkar inda ka san sallah ta tabbata a gurin musulmi, to haka aikinka ya tabbata a yi maka shi.
Godiya nake, godiya nake basawan aiki.
Inda oga ya ce min kenan.
Nuna mashi ne yanzu manyan ma'aikata ya kamata mu fara ba priority. Su za mu ɗauka, su ne kuma za su ci gaba da aikin kamfanin nan. Saboda su za su establish ɗin kamfanin. Amma ka ɗauko wanda ba shi da experience, ba shi da wani isasshen karatu, ka sa shi a ce za a fara kamfani da shi, ai ka ga wacce ne.
Alhaji, kai baka fahimci abin da nake nufi ba. Ai su wayannan ƙanana idan aka fara daga su, aka ɗauko su, aka zo aka jawo su a ciki, duk irin abubuwan da aka nuna musu gobe su za su riƙe wajen. Amma yanzu wayannan manya da kake ganin suke kewaye da kamfani, me ake nema a ƙara musu? Ni ba a gani na.
To ai abin da za ka duba yanzu, ƙananan da za ka ɗauko kai training ɗinsu, kuɗin da za ka yi training ɗinsu ya isa ka invest ɗinsu a wata harka.
Haba Alhaji.
Amma in ka ɗauko su ka ce wahalar training ɗinsu ma kawai ta isa. Ka zo ka yi training ɗinsu kuma su gudu su bar kamfanin.
Allah saurara Alhaji, wani irin training? Gaskiya Alhaji na fahimci tunanin ka ya fara canzawa.
Me kake nufi?
To in ba na canza tunani, kaga haka ba a Lagos akan maganar kawai, akan maganar kurin fata da za a siya kai sa muka yi ta surutu a ja a ja haba ni ba na son irin wani jajayen naka wallahi.
Ni fa da harka ta ta riba ce, kuma haka kamfani yake.
A riba?
Eh.
To na ji ribar ta samu. In dai maganar riba ce ko?
To, ina jin ka.
A ɗebo ƙanana a koya musu yadda za su yi gobe su riƙe, shi ne riba. Kai ma ko baka nan sai a duba bayan ka, shi kenan.
Umma, in ci gaba da makarantar dare ta Islamiyya.
Haba, naki ma sai yawa. Ki je da safe, ki je da rana, ki je da daddare. Bayan kafin na daren ma sai kin je da yamma, sannan ki kuma koma da dare. Haba, ai abin sai yawa. Kina kallon kafata na ciwo, ba wani abu nake, wani abin ƙarfin hali nake, maimakon ki samu ki rinka taimaka mu, amma na ƙyale ba za ki huta ba sai kin koma ta dare.
To shi kenan Umma. Ai duk sanda na dawo zan samu lokacin da zan miki aiki, shauran aikace-aikacen da baki ba zan ƙarasa miki.
Lalle. To. Amma na ga mutumin da zai taso 9 na dare ko 10 yaushe ke da time ɗin yin wani abu lokaci. Ai ba shi da wani lokaci. Ke dai kawai dai ki ce dai in barki ɗin dai ki da je ki. Amma ba magana ki dawo ki min wani abu.
Tsatsa tsatsa kamar tsatsa. Mahmud, wai ya labarin mutuniyar taka ne? Da me zan ma? Mana kawai mu ci gaba. Buga mana aka sa ka tafi gida kaji.
Kawai mutum kullum yana teburin su muka kana ce masa wani ustazi. Ba sai
Ka gane mutumin?
Na gane
Ba ku ta harkar soyayya ba. Ka ga bai da soyayya ba amma iya sunuka.
Eh, ba kai kace ustazi ne shi ba?
Mutumin nan ya matsa lamba. Na yi magana, na gaya masa ba siyarwa zan ba. Yau ya turo min wannan, gobe ya turo wancan, jibi ya kira ni gidansa, mun haɗu a hanya. To na rasa yadda zan yi wa wannan mutum.
Yasa ba za ka kai shi ƙara ba?
To ina za a kai shi? Kamal. Ai yanzu halin da ake ciki, hukumar kanta ba yin aikinta yadda ya kamata take yi ba. Saboda hakan an haɗa da hukuma tunda yana da ƙarfi, har yau dai bata sake zane ba, mu za mu zama a ƙasa. Kawai maganin abu dai kurin ba na siyarwa ba ne, kuma sai mu ta addu'a. Yawwa. To Kar fa ka sake daɗewa irin wancan lokaci. Kai maza ka dawo. Dan yanzu ba zan fita daga gida ba sai ka zo. Yawwa. Ka karɓo min yadda ya kamata. Eh, to madalla. Yawwa.
Sai waye gari dai na ga mutumin nan ya mutu ya rasu. Kuma wallahi tallahi jiya ba in kaga irin hirar da muka yi da shi. Yake gaggaya min wasu maganganu, kuma dama ya daɗe kullum yana gaya min irin wannan maganganu. Jiya sai yake gaya min irin maganganu da sauransu nan da ya muka yi ta magana ku bari. Allah ya kai mu dare kawai da ya tafi ɗakin sai je ya kwanta wai da safen tashi. In je zan tashi na ga shiru shiru daman da yake yana riga mu tashi. Ya tashe mu mai sallah kawai in ga maka ina zuwa sai na je na tarar sai gawarsa.
Mere ya haɗu da wahala. Mere ya haɗu da wahala. Kana ta fakan fakan ɗinka baka san wa'adin kai ai ba. Bawan Allah. Tun da muke da ɗanta halikin nan. A gaba na yake. Amma dai da dungura kai bai taɓe min ba. Kowa na haka ne. Mu ma kuma ita muke tsamani. To amma yanzu abin da nake tunani. Dan ke san shi mutum ne kuma mai son yaran nan su karatu. Saboda haka kullum aƙidarsa yaran nan su karatu. To mu ma kuma ba za mu bata ba. Kullum mu ma yanzu aƙidar mu ga yaran nan sun yi karatu.
To dama ko san da yake dare Allah ne yake bayarwa, yanzu kuma da ba shi ma daren Allah ne zai bayar. A ci gaba insha Allah.
To ai ne matsalar kuma kuɗin makarantar kuma ina san abu ya zama na zamani.
Ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, Allah zai rufe asiri. Allah zai rufe asiri.
Wato astaghfirullah, wannan rasuwa ta yi ta isa abin mamaki. Wallahi mai unguwa, ko da yake ai kai an gaya min an ce sai da aka sallar isha da shi.
Kwarai kuwa.
Ko?
Kwarai, muna yin sallar isha. Na ce to sai sallar kuma asuba za mu haɗu saboda akwai maganar da za mu yi da shi. Allah cikin ikonsa da daddare kafin na fita masallaci cikin dare na ji ana bugan ƙofa, ya aka ce Allah ya man rasuwa. Na ce shi da aka ce Allah ya man rasuwa, to Allah ya ji kansa. Aka je aka kai shi, mutumin kirki. Tun da nake zama nake mulkin wannan bawan Allah bai taɓa kamun matsala ba wallahi kuwa. Allah sarki.
Wallahi yallaɓai, kai ka sani tun da mahaifina ni ya riga ya rasu, mahaifin Kamal shi ya riƙe ni kamar ɗansa.
Kwarai.
Komai kullum muna tare da Kamal, kullum muna tare da Kamal. Komai shi yake mana, bai taɓa nuna min ni ba shi ya haife ni ba.
Allah sarki. Kwarai.
Ba yadda za a yi, lamarin mamaci ne.
Babu komai. Shi ne Allah ya ji kansa dai.
Ai yalla bai, yalla bai. Ai wannan bayan Allah. Ka dai san yadda muke da shi ko?
Kwarai na sani, mu da muke tare da shi mu.
Ai na ji daɗi wannan.
Ai Ai komai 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 ya kammala.
Yanzu komai ya kammala.
Wallahi komai ya kammala.
Yanzu fa sai me ya rage?
Yanzu abin da ya rage. Bari za yi a ɗan daɗa nutsawa. Sai a bari sai ƙura ta lafa, sai ka ba da wasu maƙudan kuɗi. Sai a ji a sirna na masa kuɗi, idan ya gani to a lokacin nan dole ya sallama ya ba da wajen. Ko baya so.
Abu sarkin gida.
An mai da shi kula tandu. Ya Alhaji, ai an gama komai. Wallahi ya Alhaji an gama komai.
To, na ji daɗi.
Wallahi. To a sauka lafiya sai an dawo kenan.
A'a, tsaya mana.
Eh.
Ai ya kamata in maka wata kyauta.
Allah Alhaji kuma sai an abin nan.
Eh,
Ai ba sai an Ya Alhaji.
gaskiya don na ji daɗi.
To Alhaji daman Hausawa sun ce duk wanda ya tuka tuwo a tulu to shi ya san yadda zai kwashe shi. A tunda ya ce ma ba komai ɗin nan.
Kaga,
To.
Akwai motar nan lalatacciya tana wajen makaniki. Ungo. Ka je na baka ita. Sannan ka je ka ce ya gyara ta duk abin da take buƙata a yi mata.
Allah saka da alheri.
Zan biya.
Na gode, Allah saka da alheri Alhaji.
Wannan ladan yauwa kuma sai a ƙara ƙoƙari fa akan wannan.
Na gode, godiya nake yi. To shikenan. To shikenan.
Ni dai buri na in mallaki wannan guri.
Kuma Alhaji kuma wannan magana dai rufin asiri ne tunda dai ni kadai sai a wannan, saboda haka dai ko da gaba dai Alhaji sai a dan rufa mana asiri. Na gode, Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. A da lafiya.
To shikenan Habu?
A da lafiya. A da lafiya.
To shikenan.
Lafiya kalau. Ina za ka je ne haka?
Za a ɗan fita yawo.
Unguwa za ka je haka ne? To dama na ɗan zo ne akan irin abubuwan da suke faruwa game da rasuwan nan da aka. Abin ba ƙaramin gigita mutane ba. Saboda mutuwan nan ta shafi kowa. Suna ko gaisuwar mutuwa ko wani abu da ya samu inda na taimakon jama'a ne ya shafe shi. Saboda ka rasuwarsa ta shafi kowa kenan. Ba inda jama'a ba sa yin wannan zance. Da to ne shi to ai tun da ya baya da alheri ai kamar bai mutu ba ne, saboda ku da ya bari na baya ko ka ringa addu'a kamar yana nan da rai ne. Wallahi Allah ya rufa asiri, Allah gafarta masa. Amma da ai kullu nafsu za ka sama duka mai rai ai mamaci ne.
Gaskiya ne.
Kuma gashi ya bar baya da alheri. Domin ko in ka kula da gidan nan shi kadai banda shauran kadarori abu ne muhimmi. Waje tangame mai waje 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 waje. To amma yanzu shin wai me ka shirya ne game da wannan gidan?
Ai babu wani abin da na shirya akan maganar gidan namu. Iyakaci sai dai in ta mai addu'a Allah ya ji ƙanshi. Allah ya gafarta mai.
Addu'a ai ana riga ana yi. Zancen gida da na ce me ka shirya a game da kai, ni a gani na ka gane ko? Shi mai shawara baya aikin banza amma ba shi da asiri. Me zai hana gidan nan a raba shi tunda dai ma yawa? Ka sai da wani ɓangaren. Idan ka sai da wani ɓangaren alaba shi inda zaka gina, ba yanzu zancen aure kake so kai ba, baka da budurwa ne? Idan ka sayar ba ka samu inda zaka samu jari ka riƙe matar taka, ga inda zaka gina, amma a wani waje ne inda kake so abokanka da kowa da kowa ya je ka saya ba?
Haba, gidan namu ni in sai da gidanmu akan rayuwar duniya?
Kamar kenan.
To amma ka san komai ba zan yi ba sai da shawarar mahaifiyata.
Kana fin ka je yanzu abin da na gama sai ka shawarce ta?
Dole ne kai, ita ta haife ni. Me zan ce ma? Ka yi haƙuri. Ni ba zan iya ba.
To kana ji ko? To amma ya danganta da irin fuskantar ta haka da magana, ka gaya mata muhimmancin sai da wannan fili da wannan gida. Saboda idan ka sayar aka raba ko da rabi ne aka sayar, za a samu inda za ka gina da inda za ka sai ko da abin hawan nan ne na zamani, da kuma inda za ka ringa juya kana wata sana'a. Kaga kai rufin ka asirin ka ne kuma rufin asirin mahaifiyarka ne.
Yanzu dai ni ka yi haƙuri. Ba zan taɓa iya gaya ma komai ba in ba tare da na gaya mahaifiyata ba.
To Allah samu dace. To yanzu dai duk abin da ake ciki sai in ji daga wajen ka kenan. Ko ba haka ba ne?
Ni dai ba zan iya ba.
Ba za ka iya ba. A yaron nan kuma sai an biyo mata wata sigar kuma. Allah sai an biyo mata wata sigar. To dai na mahaifiyar taka ba ɗaya ba ne? Shawarar da zan baka ba ita za ta baka ba? Ma ban da haka biyu.
Kuma dama ina so in gaya miki.
Na'am.
Habu ya zo tun shekaran jiya. Habu ya zo akan maganar sai da gidan nan.
Ya zo ya ce min kuma.
Ya ce mun shi a sayan da za a sai da gidan nan, ce ni kan baran yadda ba sai na bi da shawarar ki.
To duk sanda ya kuma dawa ka neme ni. In wata magana ce suke so su neme ni, kaga tun mahaifinka yana da rai. Ya yi ƙoƙari a ya sun so a sai da gidan nan. Ya hana. Kaga ko yanzu ba abin da zai sa ya ƙetare wannan magana tashi. Tun da kaga ya ƙi sayarwa, ai shi ya san dalili. Ni na ma taɓa ganin ma dalili irin wannan haka ko mutum da gidansa sai a ce wai sai ya sayar. In ban da son nuna isa. Haka duk sanda ya kuma zuwa ka ce mishi wannan magana ba taka bace, su nemi mai gida.
To shi kenan ba komai.
Ya. Na'am Umaira.
Ya su Umma?
Su Umma lafiya ƙalau.
Zaliya, na ji daɗin zuwanki. Don akwai magana da take raina na so in ga miki, amma a gaskiya ina jin kunyanki.
Ce irin magana ce kuma? Don Allah ki faɗa, ke daɗi na da ke kenan. Kina da magana amma ba za ki faɗa ba, don Allah ki faɗa.
Gaskiya Zaliya, Yayi Kamal ina zuciyata, ina matuƙar son shi. Amma to
Kina son sa?
Matuƙar son shi.
To shikenan, ai ba wani abu tunda kina son shi kenan kamar kin so ni. Duk wanda yake son ɗan uwana yana so na.
Zaliha, in tambaye ki.
To
Kin tabbatar ya Kamal ba ne ba shi da 'yan mata?
To wallahi ya Kamal baya ma kula kowa.
To ni ko gaskiya an haka ne na ji daɗi. Dan gaskiya riga shi zuciyata kullum abin da shi nake kwana da shi nake tashi, na rasa wanda zai gaya. Sai na ga to me ya kamata in yi, ko wani ne ma ba dan uwanki ba zan iya gaya miki, balle ke dan uwanki ne.
Haka ne.
Abin da zaki min dan Allah dan Annabi.
To.
Ki daure ki nema mun fada a wajen shi. Dan in ji sanyi a zuciyata.
Ai kamar kin samu. Kada ki ji komai, yar uwata kuma ƙawata aminiyata, kada ki ji komai.
Shikenan, na gode.
To, Maira, ni yanzu zan tafi.
Kai da gida.
Na gode. Ah, Mohammed. Ni dai ba zan ce maka kar ka neme ta ba. Ni ba zan hana ka ka neme ta ba, gaskiya. Sai dai ɗora ran nan da kai ka ɗan rage shi. Idan Allah ya sa yarinyar nan rabon ka ce, to Ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Idan ko ba rabon ka bace, to Ubangiji Allah ya masanya maka da alheri. Mu shine kawai addu'ar mu da za mu ta yi gaba ɗaya. Allah kuma ya ansa mana addu'a, ya fifita abin da zai zama alheri a cikinsa, to Allah ya yi shi kawai.
Mun dama amma ai addu'ar ku ne. Kin ga tunda mahaifin ya rasu, alhamdulillah ya mutu da addu'ar mu a cikin zuciyar shi. Kuma addu'ar da ke mana dan Allah umma ki ci gaba da yi. Addu'ar da ke mana ita ce take samu ci gaba a harkokin mu gaba ɗaya.
Allah sarki.
Ni kan duk abin da kika ce in Allah ya ni da kanwata Zaliya ba za mu fasa miki ba. Sai dai a yafe mana.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Ni damuwa ta umma ita ba ta son karatu. In ta tafi makaranta ta dawo sai ta zauna kawai a gida ko ta dinga yawon banza. Kin ga babu daɗi.
To aure take so a yi mata ba sai ta fito da mijin.
Kullum ko ina karatu.
To, baba ni baran koma.
To.
Ni dan shekara da bari in dawo an jima kaɗan.
To, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
To yaya in ka fita kaɗan siyo min abun nan dai da kaɗan saba siyo min.
Ki kenan kullum dai iyakaci ki ce ice cream ko?
Eh.
To zan so miki. Kar ki damu.
To, sai ka dawo.
Yawwa.
Alaikum assalam.
Na gajiya.
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ko? Ya wannan gida lafiya kalau?
Lafiya ƙalau.
Sai
San da zuwa Hawa.
Na? San da zuwa.
Na'am.
Ina wuni?
Ina yini?
Ina gajiya.
Ina gajiya. Lafiya ƙalau, ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Ai daman ke nake jira. Allah. Kin ɓata mu.
Bari in tashi.
Wallahi da abin da na tsaya shi yasa. Me kika ce Sai na faɗa miki.
To kun ga? Wannan da za ku ban da shashanci. Dan Allah dan Annabi in kun tafi ku dawo da wuri.
To insha Allah za mu dawo da wuri.
To shikenan sai kun dawo.
To mun gode.
Kada a daɗe ne kawai.
To shi. Ko Rahama me kike yi tun ɗazu ba ki ba sai yanzu?
Wallahi da abin da nake yi, da abin da ya tsayar da ni.
Ni
Amma muka tafi hanya zan faɗa miki.
To shi kenan. Ai ko kin ga tun ɗazu na yi wanka na ci kwalliya ina jiran ki zo mu tafi ke kin wanke kin zauna.
Babban labari ne zan baki labari. Ƙawalli.
Sai mun je can?
Eh.
To shi kenan.
Bismillah.
Saka ta.
Yanzu dai ina bin ka bashi. Domin kuwa na zo ka zo gidanmu kuma duk abubuwan da ce zan maka na riga na maka. Kuma Hausa sun ce kyan alkawari cikawa.
Wannan karki damu. Ayin Allah ya duk abin da ke so a duniya zan miki.
Ka tabbata?
Ke ba kin san halina.
Shikenan. Na sani.
To, zan koma.
Yanzu za ka tafi?
Eh.
Sai yaushe?
Sai na zo an jima da dare.
Za ka zo?
In Allah ya zo.
Ok.
Karki damu ko.
Ka gaida Saji.
To.
Ni ko ina ganin a duniya na akwai wanda ya kani soyayya?
Gani?
Kai. He, lallai. Kai. Aba, ya za ka ce ka wallahi na fi ka.
Kin ga na farko. Ai nake son ki. Kin san suna tana da daɗi. Kin gane ko? Ita wata aba ce wanda idan mutane suna yin ta, takan sa mutum hauka. To ni na san daɗin ta ne, ban san wahalar ta.
To ni ma haka daɗin ta na sani, gwara kai kana faɗa wahala, ni ban san ma da wata wahala a cikin soyayya ba, gwara kai ka faɗa ina ka taɓa yin ta wahala. Amma ni dai kawai.
Yanzu kin san wani abu ne tambaye ki? Misali idan na aure kina son kishiya?
Abin da bana sha'awa. Sai dan Allah ya kaddaro ba yanda za a yi, kuma insha Allah ina addu'a ni. In Allah da ba za ka min kishi.
To ai baki sani ba. Ai akan ki na fara soyayya. Kuma akan ki dan daina. Ai sai dai mutuwa ta.
Allah? Shikenan, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Sannan na gajiya, lafiya lau.
Alan Kamali ne? Unguwa za je ne haka? Ko da ke da zancen gida ya tuno min da magana. Kamalu, me yake damun ka ne Kamalu? Magana ta kici ta kicin yawa zancen sai da gida da zaka yi Alhaji? Gidan nan ya riga ya ma girma, ko nawa ne a gidan? Kamalu, daga kai sai kanwarka sai mahaifiyarka, ina zaka kai da wannan tangame man gida? Ka sayawa da Alhaji shi, in ya so sai ka baka ko ya baka wani ɗan ƙarami, sannan ya baka wani kuɗin da zaka ja jari, inda zaka rufa kanka asiri da ƙanwarka da mahaifiyarka, kuma sannan ma in ka zo aure ka samu abin da zaka juya.
Ai da tun mahaifin nasu na da rai ya yarda da wannan tsari, da tun na ba su gida.
Ai sai na yi shawara da mahaifiyarta.
Kamalu, me kai ka shawara da mace? Yanzu kai ne kake riƙe da gidan ai. Ai kai ne yanzu gidan. Me kai ka shawara da mace? Ka rabu da ita. Shawara tana gurin ka. Ka yanke shawara kurum.
Ka sa na ci bayan da za a yi
Alhaji an Kamalu, kai ne saurayi matashi mai sabon ƙwaƙwalwa mai tunani. Shawarar da zaka yanke ita ce tafi kowace mafi amfani, domin ita za ta kare ka ta kare da mutanenka, ko ba haka ba ne?
Kamalu, Abu gaskiya yake gaya maka. Ni a matsayin ubanka nake, sai in kula da kai in kula da mahaifiyarka gaba ɗaya. Kai in aure ma kake so sai maka.
Ko kana tunanin Alhaji ba mahaifinka ba ne? Alhaji mahaifinka ne, kuma mu ma mahaifinmu ne, kuma ba inda ba a taimakawa kowa.
Wani ma aka taimaka masa balla kai, Kamalu?
Alhaji sai na yi shawara ita, ka san ba ni da
To, ka je ke shawara. To, Kamalu za ka koma? To ga A ga sadu Allah ko ce fa ne, ko ce fa ne sai ku yi.
A kamar shanar.
In so bayan shawara ma sai ya basir da ɗan Kano ma.
An yi mata ganin shashin yaro.
Amma Alhaji. Allah Alhaji. Abin da ya kamata kenan ai. An gama. Wannan dai za a sassare da Alhaji an gama.
Sauke. To haka nake shan wahala. In sa maraya in ba kin tsane ba bana zuwa. In ba kin tsane ba. Mara salamu alaikum. Salamu alaikum.
Gafaran ku.
Ina Maryam. Yau ga manyan baki.
Yau ga ƙauye ƙauye.
Eh wallahi. A mu ne wallahi. To ku shiga ciki. A saki jiki, a saki jiki. Allah dole ne a zage mu yan maraya wallahi yan ƙauye.
Ku zauna kuma tsora ganin ku bashi guri san da zuwa shigo mana.
Ku kin mana sai ka ce tumaki.
Shigo. Shigo zauna.
Yawwa. Mun shawara na. Ina an zanna.
Har yanzu ta kana nan dai da abin nan naka mai gida saboda Allah da Annabi yanzu yaushe zaka wannan.
Wallahi. Wallahi to ai tunda tun asuba na yi.
Eh.
Na ce su kintsa.
Ba ku shigo mota ba ne?
A mota muka taho. Mota da kawar gida.
In gwai fifita ko ka ji sanyi.
To.
Ina yini? Ina gajiya? An lafiya kalau ya hanya?
Sannun ku da zuwa, ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya? Kuna lafiya lau?
Lafiya.
Sannun ku da zuwa, sannun ku. A gaskiya daga gani ma, wallahi daga gani ma ba laifi wallahi ba laifi.
Akwai kirki. Eh wallahi. To daman tashin da muka yi goshin asuba na yi sai muka ɗauko hanya.
Eh. To, ai ko gashi kun zo da wuri. Sannun ku.
Yawwa, ya ina
Ma ba ka da rabo, ai na san ka da zafin nan naka wata har yanzu kana nan.
abin da yake tafa da ni.
To,
Ina wayannan yara?
ba sa nan sun fita, sun tafi makaranta.
To abin da yake tafa da ni, uwar gidan.
To, ina jin ka.
Kina jina da kyau? Shi fa duk abu na duniya kana son a ce naka ne a gaba.
Wannan haka ne.
Ba a ce an tafi an bar naka ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
Dan uwan nan nawa ya faɗi ya rasu.
Allah sarki.
Kai dai na rai.
Dan Allah kar ka tuno min, kar ka tuno min, kar ka tuno.
To so nake yaran nan. Duk na numfashi. A samu a ce na ga auren su. Wannan shine abin bakin ciki. Ya? To shine duk waɗannan yara da kika gansu na isa da su. ‘Ya'yan aminai na ne. Kuma yaran nan suna da ladabi da biyayya. Shine na muka taho da su su zo kowa ya zaɓi ɗaiɗai a cikinsu.
Da shi da abokinsa kenan.
Shi da abokinsa a haɗa su zumunci a kulla aure.
To amma fa ka tuna mai gidan makaranta fa suke yi.
Yo makaranta, akwai makaranta da ta wuce aure? Ubangiji yana alfahari da mu, mu aure mu haifafa.
To amma ka san ɗan yanzu in dai 'yan makaranta ne in boko ba a zaɓa musu mace. Yanzu makarantar za su bari.
Ana ga yaƙi kina ga ƙura. Yanzu shi kenan makaranta wasu ba su yi makarantar ba. Makaranta har yaushe? Wannan ka san ya riga ya rasu. Ko ba haka ba?
Haka ne kawo.
To abin da nake so da kai, ni ana maganar makaranta ban hana makaranta ba. Wannan ya kamata a yi idan kuka yi aure, shi kenan.
To yanzu kawo mutum yana makaranta.
Yanzu fa sallar kam.
Hello, ina gajiya.
Ya Sadiya.
Ashe kina gida?
Wallahi ina nan.
Ya sajiya?
Lafiyar su kalau.
Ya Alhaji da lafiya?
Lafiya lau.
Ya kan. Yawa. So Hajiya Humaira, ina fatan dai soyayya ana nan ana ci gaba da gaskiya da riƙon amana da kuma.